Dangane da harkar yada ilimi, in kuka turmushe mata kuka ƙi ba su ilimi da nufin cewa ai mace ce, ai ba sai ta yi karatu ba, ai kaza, ai kaza, ai kaza, wallahi kun yi ƙarya. Duk abin da namiji zai iya koyo ya ƙware, mace za ta iya koyo ta ƙware akan haka. Ga Aisha dai sai da ta zama babbar malama a cikin ilimin ma, har ta zama naƙida wadda take iya cin gyaran gogaggun malamai irin su Abubakar ne Siddiq mahaifinta, irin su Abu Huraira, irin su Abdullahi dan Umar. Shi da kanshi al-Imamu Zarkashi sai da ya littafi ya sa mishi al-Isaba fi mastadrakatu Aisha ala sahaba. Gamdakatar din da Aisha ta akan duk kusan manya-manyan malamai cikin sahabbai, sai da ta taɓa cin gyaransa a cikin karatu. Yasa jama'a, kar ku bambance tsakanin mata da maza wajen ba su ilimi. Ku ba su ilimi, kuma ku ba su ilimi mai amfani. Ku kuma 'yan matan yau da zaurayen yau, ku daina yaudarar kanku da cewa ba za ku yi aure ba sai kun yi karatu. Doktora Munira da ta ce ba za ta yi aure ba sai ta yi karatu kenan, da bai wuce shekara 3 ko 4 za ta yi karatu, za ta yi aure ba. Ma'ana da sai ta gama PhD kenan. Ina fata an gane.